Ya ce a ya matsayin wankan janabar mutumin da yana yi yana tusa, amma yana cikin wankan. Wanka ya yi, amma wankan ko ba alwala a ciki. Kana tsakan wanka kana tusa, alwalarka ci take warewa. Ita tusan ba ta ware wanka, amma tana ware alwalar da ke cikin wanka. Ma'ana ba za ka gama wannan wankan ka je kai sallah ba kenan. In ka gama wankan, in za ka yi sallah sai ka yi alwala. Idan mutum yana sallah an kai raka'ar ƙarshe ana zaman tahiya, sai ya ji tusa, sai ya matse tusar bata fita ba, ya matsayin sallarsa? In dai ya matse ta da kyau, matsewar kuma bai hana shi nutsuwa ba, bai hana shi kuma yin tahiya ba, to babu laifi. In kuma matsewar ya yi tsananin da kawai shi kansa bai ma san sallah ake ko ba sallah ba, to kaga an rasa rukuni a cikin sallah, shine wa dumani na tu fi arkanis salati. Mutum ne ya wankan janaba, baccin ya fito sai ya duba gabansa sai ya ga farin ruwa, ya wankansa yake? Wankansa ya yi, sai ya tsarki. Ko da ko wannan ruwan da ya fito mani ne, shi ake kira kunyataccen mani. Mutum ya sadu da iyalinsa mani bai fito ba, sai da ya gama wanka sai mani ya fito, to ba zai sake wanka ba. Wannan manin ya ji kunya, an riga masa wankansa, yanzu kawai tsarki zai yi. Haka fuqaha suka kawo shi.